Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayya'an, kashi na 31. Adamawa Yola. Tun bayan saukar su garin, 'yan uwa suka yi ta zuwa suna wa Ammi murnar bikin da ta yi, wasu kuma suke mamakin ganin ta duk da suna da tabbacin ba a gama hidimar bikin ba. Babban gida ne wanda ya haɗa dukkanin dangi a waje ɗaya. Irin gidan gandun nan ne da kowa ke yankar gefen sai gina. Haka kuma duka yaran gidan da maza yawanci kamar su ɗaya ne, sai dai wani ya fi wani buɗewar ido ko kuma hasken fata. Mahaifinsu babban malami ne da yake koyar da almajirai, haka kuma yana sana'ar ɗinkin hula da wanke ta. Wannan ita ce sana'ar da ta zama gado ga manyan yaransa maza, ake kuma yi wa gidan laƙabi da gidan Malam Hashir mai hula. Wannan sai ya zama tambarin gidan nasu, sai dai da a cikin yaran nasa ba kowa ne ya bar sana'arsa ba, musamman da zamani ya ci gaba suka yi karatun boko. Duk sai suka dawo manyan ma'aikatan da ake damawa da su. Suka kuma sauya tsarin gidan nasa zuwa na zamani, sai dai har yanzu su ma ba su tashi daga mahaifarsu ba. Sun ƙawata gandun nasu ta hanyar fito masa da fasalinsa. ‘Ya'yansa takwas ne a duniya, maza biyar sai mata guda uku. Dukkaninsu inna ce ta haife su, kansu kuma a haɗe yake, ba a taɓa jin tsakaninsu ba. Haka suna matuƙar son iyayen nasu kamar me. Duk abin da suka zartar a kansu ya riga da ya zarto. A hankali Ammi ta zauna a gaban inna tana kallon fuskarta da damuwa, duk da ƙarancin lafiyar take tare da ita. Inna, ya ƙarfin jikin naki? Alhamdulillah, da sauƙi Halima. Ya aka yi na ganki a irin wannan yanayi da kike fama da mutane? Ina son na duba ki ne inna, da kuma samu amsar abin da ya sa na taho nan. Tashi inna ta daga kishingiɗan da take, sannan ta kalli fuskar Ammi. Wani al'amari ne mai girma haka da zai sa ki taso da tun daga Abuja ki zo nan don ki tambaye shi? Ma'isa ta faɗa kan ta tsaye tana kallon fuskar inna da ta yi saurin miƙewa tsaye. Kin samu wani labari akan inda ‘yarta take ne, Halima? Kai Ammi ta girgiza tana kallon inna. Inna kenan. Ma'isa ta bar wani abu a duniya kafin ta mutu, amma duk tsawon shekarun nan kuka yi watsi da lamarin? Me yasa haka inna? Ta yi maganar cikin karaya. Ƙarasawa inna ta kusa da Ammi ta ɗora hannunta akan kafaɗarta. Dan Allah ki kai ni wajen ‘yar Ma'isa. Na tabbata baki tambaye ni akan ta ba har sai da kika samu wata alama da ke nuna ta bayyana. Duk tsawon shekarun nan kullum ina kwana da tunani akan inda suke, ina zan gansu. Amma ban samu ko da mutum ɗaya ne da ya san mai kama da su ba bayan mu da muke zaune a nan. Me yasa kike neman su a ƙwararren lokaci irin wannan? Bayan duk buƙatar su da mu a yanzu ta kau. Tun ba sa iya tsayuwa da ƙafafuwansu har sun fara gudu. Idan mun bayyana fuskar mu a tare da su, kina ga za su yi murna da mu ne? Kina ganin za su so tsayuwa a gaban mu cike da soyayya da kulawa? Kai Ammi ta girgiza tana jin ɗacin da ke makoshinta na ƙara yawaita. Ba za su so kasancewa tare da mu ba a yanzu inna. Idan kika kai ni wajenta zan baki duk wasu amsar da ke buƙata Halima. Dan Allah ki kai ni. Na share kuskuren da na yi shekaru 30 ina bibiyar rayuwata da son goge shi. Sai dai mu je ta hannun Fairuz, domin ina kyautata zaton matarsa ta san inda suke. A zabare ina ta tashi, jikinta sai rawa yake. Dan Allah ki kai ni wajen su yanzu. Kira malam ki ce ya zo mu tafi. Ba ma shi kaɗai ba, ki kira har yayinki duka, za mu je tare da su. Gabaki ɗaya ta ruɗe, banda rawa babu abin da jikinta yake. Hakan yasa Ammi ta zaunar da ita tana kwantar mata da hankali, sannan ta shiga kiran mazan gidan da kuma malam. Katsina. Tunda ya shigo asibitin yake jin gabansa na tsananta faɗuwa. Bai san dalili ba, amma gwiwawunsa gabaki ɗaya sun riga da sun yi sanyi. Da ƙyar yake iya cire ƙafarsa ya shiga ofis ɗinsa. A lokacin kuma likitan da ke kula da Aryan ya shigo ofis ɗin. Ya mika masa kundin da ke ɗauke da abin da ke damunsa da binciken da suka yi. Abin da ya bashi mamaki. Abin ya bashi mamaki ƙwarai ganin matakin da zuciyarsa ta kai, amma yake iya rayuwa. Sai dai a matsayinsa na likita ya san wannan kaɗan ne daga cikin ikon Allah. Hakan yasa ya tashi akan ƙafafuwansa yana kallon likitan. Mu je ka nuna min shi. Gaba likita suka yi yana bin bayansa har zuwa ɗakin da yake. Ya daɗe yana kallon kyakkyawar fuskarsa duk da ramar da ya, amma hakan bai hana ya fahimci yana da jiki mai kyau ba. Yana cikin ganinsa ya ga bakinsa ya fara buɗewa, yana motsi alamun magana yake. Hakan yasa ya rusuna ya cire masa iskar shakar da aka toshe masa baki da hanci, ya kara kunnensa a saitin bakinsa. Nimra, Nimra, ki dawo. Gaban Fairuz ne ya yi mummunan faɗuwa. Hakan yasa ya tashi tsaye yana matsar masa da abin kan hancinsa. Nimra yake faɗa idanuwansa a rufe. Dr. Fairuz ya faɗa yana kallon likita. Eh, shine abin da yake ta nanatawa tun bayan kawo sa. Duk farkawar da ya sunanta yake kira. Duk da mun masa allurar samun hutu, amma kaga hakan bai sa bakinsa ya daina kiran sunanta ba. Ina iyayensa? Dole za su san wani abu a kanta.
Suna waje yallaɓai, mu je na gansu. Ya faɗa yana taka ƙafafuwansa da yake jin sun ƙara sakewa. Duk yanda ya yi ƙoƙarin danne zuciyarsa, abin ya gagara. Har zuwa lokacin da ya tsince shi a gaban surukansa tsundum, ga iyayen nasa na yallaɓai. Bakinsa ne masa nauyi, kansa ya kulle, ya rasa inda yake son jefa ƙafafuwansa. Yana ƙara buɗe idanuwansa yana bin sa da kallo kamar yadda su ma suke kallonsa. Fairuz, Mom ta yi ƙarfin halin kiran sunansa, sai kuma ya saki murmushin da iyakarsa labbansa. Ya rusuna ya gaishe su, suka amsa a tare cikin girmamawa, duk suna bin sa da kallon mamaki. Me kake yi a nan? Dad ya jefa masa tambayar. Ni ne likitan da zai kula da mara lafiyar da kuka kawo. Dr. Na'im ya ce min ku ne iyayensa, shi yasa na zo don na tabbatar. Kai Dad ya gyaɗa cike da sanyin jiki kafin ya ɗan yi murmushi. Auto, dama kai ne babban likitan da zai zo daga Abuja? Eh, ni ne. Ikon Allah. Ko da aka ce mana Dr. Fairuz zai zo, ba mu kawo akan kai ba ne, domin sam sunan ma sai ya ɓace min. Murmushin yaƙe ya sannan ya mayar da kallonsa ga Mutallab da yake bin sa da kallo shi ma. Mutallab Abdulmalik, ya faɗa yana ƙarasa kusa da shi, sai a lokacin Mutallab ya buɗe idanuwansa yana kallonsa da murmushi akan fuskarsa. Hannu ya miƙa masa suka gaisa. Dr. Fairuz Fallabi, ya faɗa yana nuna shi da hannunsa. Dama ana ganin ka a sauƙi haka? Murmushi ya sannan ya riƙo hannunsa kamar dai kai. Ya ba shi amsa, suka yi dariya a tare. Idan babu damuwa, ina son yin magana da kai. Babu damuwa, mu je. Ya faɗa suna barin wajen suka matsa gefe inda babu yawaitar mutane. Ka san mutumin da su suka kawo? Na ganka tare da su, da alamu kuma akwai shakuwa tsakaninka da su. Murmushi yayi, sosai kam. Abokina ne na kusa da kusa. Haka kuma iyayensa sun zama tamkar nawa domin ba ni da shamaki da su. Kai Fairuz ya jinjina, kenan ka san matsalar take damunsa. Ban sani ba, sai yau da na zo ake faɗa min ya kamu da ciwon zuciya shekaru 3 baya, wanda damuwa da tunani akan tsohuwar matarsa ne ya ja masa. Abin bai yi tsanani ba sai a yanzu da ya dawo ya tarar an yi aurenta da wani. Dan Allah, idan babu damuwa, ko za ka iya bani labarin rayuwarsa ta baya da matarsa da kuma dalilin sakinta dai? Ajiyar zuciya Mutallab ya saki a fili kafin ya ɗago da kallonsa zuwa ga Fairuz. Wannan kamar tona sirrin gidan abokina ne. Ba zan iya baka labarin komai a cikinsa ba. Ka faɗa, Fairuz ya ɗage, shikenan. Dama ina tunanin samun madafar da zan iya taimaka masa da ita ne a yanzu. Zuciyarsa ta kai matakin ƙarshe. Jijiyoyin da suke sadarwa a cikinta sun raunana. Duk abin da za mu masa ba za mu iya zaburar da su ba. Dole sai abin da yake so yana tare da shi. Inda ka faɗa min abin da ya faru a baya, zan iya kamo zaren labarin na haɗa da ƙoƙarina, wataƙila na taimaka masa ya warke gaba ɗaya. Yana gama faɗar hakan ya juya, yana jin har a lokacin sanyin jikinsa na ƙaruwa. Dr. Fallabi, tsaya. Mutallab ya yi saurin faɗa, hakan ya sa ya ja ya tsaya yana harɗe hannayensa kan ƙirjinsa. Takowa Mutallab ya kusa da shi a hankali ya fara bashi labarin abin da ya faru har zuwa rabuwarsa da shi da ta ƙarshe, da kuma labarin da su Mom suka bashi bayan dawowarsa daga Ghana. A da yana matuƙar son matarsa, shi kansa bai san da hakan ba har sai da ya nisa da ita. A yanzu kuma da ya hango wata ƙatuwar katanga a tsakaninsu, sai ya fita daga baki ɗaya da rayuwa. Hannu ya miƙa masa ka sake musaba. Na gode, Dr. Mutallab. Daga haka ya juya koma wajen su Mom. Insha Allah zai samu lafiya, kwantar da hankalinku. Zan yi duk abin da ya kamata na tabbatar da samuwar lafiyarsa. Yana gama faɗa masa hakan ya juya ya tafi. Ya nufi ɗakin da Aryan yake kwance. Zuwa sannan lokacin allurar baccin ta suke sa. Ya buɗe idanuwansa yana ƙarewa ɗakin da yake kwance kallo. Shigowar dakta bata sa ya fasa yin abin da yake ba. Asali ma wata damuwa ce ta sake bijirwa akan fuskarsa. Baka da lafiya, tunani bai kamace ka ba Aryan. Dr. Fairuz ya faɗa yana iya jan kujerar da zama a gabansa. Kallon shi Aryan yayi sannan ya kawar da kansa daga gare sa. Sai dai bai san me yasa ba. Ya ga wannan mutumin ba yake jin baƙin ciki na ƙara lallaɓe sa. Zuciyarka ta kai matakin ƙarshe da ba za ta iya ci gaba da jure ƙananan damuwa ba. Da za ka daure ka manta da abin da ya wuce, da ka samar da salama ga mutanen da suka zama bango ga rayuwarka. Sake kallon mutumin ya sai ya ji yana son ya amsa masa magana saɓanin shigowarsa da yake jin haushinsa. Ni kaina mamaki nake, me yasa har yanzu nake raye duk da kalar wahalar da nake ji a zuciyata. Ya faɗi maganar da ƙyar yana jan numfashi da kuma ganin yawanta a bakinsa. Wannan bai kamata kuma wannan ke ba mu tabbacin rayuwa ba a hannunmu take ba. Akwai yiwuwar nan gaba za ka yi nisan kwana da ya wuce wannan da kai. Kai ya dakta, me amfanin nisan rayuwar da babu farin ciki a cikinta? A yanzu na riga da na fidda rai da wannan rayuwa.
Akwai abubuwan farin ciki da suke zuwa su yi kutse a cikin rayuwarmu, ba lallai sai wanda muka zaɓar da kanmu ba. Allah Subhanahu wata'ala yana ba mu dukkanin wata dama a rayuwarmu. Ko ka san idan ka ci gaba da kwanciya a nan kamar kana adawa da lamarin Ubangiji ne? Hawaye ne ya gangaro akan kumatunsa, hawayen da yake jin ba zai iya hana su zuba akan fuskarsa ba. Ba lallai ka gane abin da nake ji ba. Ina jin wani nauyi da sarƙaƙiya na caccakar ruhina. Duk abin da ke faruwa a gare ni a yanzu, ni ne na samar da faruwarsa. Ina amsar hukuncin da ya dace da halayyata ne. Ka daina ɗora kalmar adawa a gare ni, domin ni butulci na yi rahamar da Allah ya bani a baya. Da ƙyar iya kaiwa maganar, yana jin numfashinsa na ƙara fuska kamar zai fito. Ina ma a ce zan gani Mira, da na sake roƙar ta yafiyar abin da na mata. Duk da ta ce bata riƙe ni ba, amma zan so na nemi yafiyarta. Wataƙila hakan ya rage wa zuciyata raɗaɗi. Tashi Dr. Fairuz ya akan ƙafafuwansa, yana jin wani abu na yawo a tsakiyar kansa zuwa zuciyarsa. Sai da ya haɗa wata allura sannan ya yi ma Aryan. Bai fi mintuna 2 ba bacci ya ɗauke sa, wanda ko a cikin barcin yana jin maganarsa da ke fita. Nimra, sunan da yake iya ji kenan, sauran kuma duk surkulle ne. Da ƙyar ya cire ƙafafuwansa ya fice a ɗakin ya shige ofis ɗinsa. Yana juya kujera ba don zai iya komai ba, sai don ya ba wa kwanyarsa damar tunani. Kowane mutum kaga a duniya akwai amfaninsa, yana kuma da dama mai yawa da zai iya amfani da ita. Maganar wani malami ta faɗo a kansa, shin shi a cikin wasu irin mutane yake, masu amfani ko mai damar maki? Bai samu amsar ɗaya daga ciki ba. Wayarsa ta fara ƙara da tsuwa, ganin sunan Ammi a jiki ya sa zuciyarsa ta ƙara karewa. Shiru yana sauraron abin da take cewa har zuwa sanda ta gama maganar. Ammi, ku taho Katsina kawai, idan kun zo za mu je tare da ku gidan nasu. Ya samu kansa da basu amsa. Sannan ya kashe wayar ya sake lalumar wani layi. Tana ɗauka ya saki murmushi. Zan aiko Haris yanzu, ku shirya zai kai ki tashar jirgi, ki taho Katsina. Daga can ta tashi tsaye cikin faɗuwar gaba. Me ya faru, Fairuz? Babu komai. Ina ganin ba zan iya yin kwanakin nan ba tare da ke ba ne. Ya ƙarasa magana da murmushi akan fuskarsa kamar tana ganin sa. Ki shirya yanzu don na riga da na miki tanadin jirgi. Ya faɗa yana kashe wayar. Bin wayar ta da kallo, ita dai mamakin Fairuz take. Anya kalamansa zai sa ta yarda da maganarsa? Duk yaushe ya tafi har zai ce ta bi bayansa. Sai dai ba ta da wata hujjar da za ta hana kanta zuwa. Dama tuni ta gama shiryawa. Hakan ya sa ta tashi ta haɗa kayanta da ba su fi kala 5 ba, sai abubuwan amfaninta. Daidai lokacin ta ji ƙararrawa ta fara ratsa kunnenta, kenan har ya iso. Da hakan ta janyo jakarta ta fito da hijab a hankali a jikinta. Duk da ta yi karatu ta waye, har yanzu ɗabi'ar sa hijab ba ta bar ta ba. Tana buɗe ƙofar ta ga Haris a nan, suka gaisa da shi. Ya amshi jakar hannunta ya shigar da ita mota, tana ban bayansa. Gidan baya ta shiga, ya ja motar suka tafi. Bayan gaisuwa, babu abin da ya haɗa ta da shi har ya kai ta airport. Sai da ya jira ya ga shigar ta jirgi da tashin su, sannan ya tafi yana sanarwa da Fairuz tahowar su. Shi ma tashi ya daga ofis ɗinsa ya shiga motarsa ya je airport ɗin don tararta. Bai fi minti 20 ba sai ga jirgin nasu ya sauka. Da kansa ya taro ta yana mata murmushi da barka da zuwa. Ita kan banda binsa da kallo babu abin da take yi. Har ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, sannan ya shiga shi ma ya ja mota suka bar airport ɗin. Wannan kallon fa yayi yawa, madam. Mamakin ka ya kasa bari na ne, Fairuz. Kullum sabbin abubuwa kake fitowa da su. Daga yanzu zaki daina mamaki a kaina. Za kuma ki gasgata kalmar da nake ta yawan faɗa miki. Wata kalma ce? Kansa ya girgiza daidai lokacin da ya shigar da motarsa a babban asibitin. Me za mu yi asibiti kuma? Ta faɗa a lokacin da gabanta yake tsananta faɗuwa. Za mu duba wani ne sai mu je gida. Wani kuma? Ta faɗa gabanta na tsananta faɗuwa har zuwa lokacin da ta ga ya shige wani ɗaki, ita ma ta bayansa. Ganin mutanen da suke ɗakin da kuma wanda ke kwance akan gadon marasa lafiya ba ƙaramin bugawa zuciyar ta yi ba. Mom, Aryan? Ta faɗa da rawar murya. Ta kasa iya kiran sunan sauran da ta gani, ummanta da abbanta sai dad. Kowa a cikinsu fuskarsa ta saki alamun tsoro da firgici ya kama zuciyarsa. Hannunta Fairuz ya kamo ya tsayar da ita a gabansa yana jan kujera da zaunar da ita. Sannan ya ɗauko hannun Aryan Sultan ya ɗora akan nata. Wani sanyi suka ji a tare wanda ya ratsa har cikin zuciyarsu. Hakan yasa duk suka kalli hannun. Ba ma ya Aryan da bai san inda kansa yake ba kafin lokacin. Sanyin da ya ji a hannunsa zuwa zuciyarsa ne ya dawo da numfashinsa. Nimra, ya faɗa da ƙyar yana jan numfashinsa. Tsugunnawa Fairuz ya a saitinsu inda za su ji shi. Ga matarka nan, na dawo maka da ita, Aryan. Lokacin da Nimra take cewa ba ta sona, na ɗauka ita kaɗai ce take haukan sanka. Amma zuwan da na yi sai na fahimci soyayyarka ta linka ta sau babu adadi.
Ina son Nimra, wannan shine abin da kullum nake faɗa mata ba. Sai dai ba son da zai hallakar da farin cikinta ba nake mata ba. Duk lokacin da ta shiga damuwa, nakan ji zuciyata na cikin kunci fiye da damuwar da ke ciki. Na kuma yi mata alƙawarin ba ta farin ciki da kunna haske a cikin rayuwarta. Bayan igiyar aure da ta shiga tsakanina da ita, babu wani abu na auratayya da ya haɗa ni da ita. Ina fatan ɗaurin da ke cikin zuciyarka zai warware, ina kuma fatan nauyin da ke cikinta zai ragu. Yana gama faɗar hakan ya tashi akan ƙafafuwansa, sannan ya ajiye wata takarda a gabanta. Ina fatan wannan takardar za ta zama hasken da zai haska gabanki har ƙarshen rayuwarki. Ina fatan kuma za ta zama silar ɗauke zubar hawaye daga fuskarki har abada. Ina kuma fatan farin ciki zai ƙawata rayuwarku a duk lokacin da kuka tuna da katangar da ta tsaya a tsakaninku ta sauke kanta da kanta. Yana gama faɗar hakan ya juya da niyyar barin ɗakin. Fairuz, Nimra ta faɗa cikin sanyin murya. Hakan ya sanya shi tsayawa akan ƙafafuwansa ba tare da ya juyo ba, domin ji yake yi ƙafafuwan nasa na barazana da ƙin ɗaukarsa. Mutane da yawa suna da sunan ɗabi'ar son kansu. Kai ne mutum na farko da na taɓa gani a rayuwa ya ba da abin da yake so. Ban taɓa faɗa maka abin da ya kamata na faɗa maka ba. Kai ne mutumin da ya kamata a ce tun farko na sani, na kuma zauna da shi a farkon rayuwata har ƙarshen ta. Kai ne hasken da nake ta nema a cikin dukkanin rayuwata. Sai dai ban same ka ba sai a lokacin da duhun da ke zuciyata ya lulluɓe ta. Feroz Fahad, ba zan taɓa mantawa da kai ba har ƙarshen rayuwata, domin kai ne ka iya dawo min da abin da na kasa baka. Mutane suna kiran so cuta ne, Alhubbu Dayya'an. Kai ne mutum na farko da ka iya sarrafa kalmar cutar ta dawo kyautatawa. Na gode sosai. Ta ƙarasa magana hawaye na saukewa a kan fuskarta. Tana jin kuma hannun Aryan na ƙara damƙe nata hannun, wanda yake nuna mata kunnuwansa da zuciyarsa na amsar saƙon nata. Daidai lokacin kuma su Ammi suka turo ƙofar ɗakin suka shigo. Shigowar tasu ta yi sanadin da ya sa su Umma ƙara ware idanunsu da kallonsu. To masu saurare, a nan.